Ina so in jehi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Gaskiya ne.
Na farko, akwai tambayoyi guda biyu da mutane suke yi kashi biyu, sai mu haɗa mu ba su amsa. Na farko suna cewa, to kai yanzu Yahaya Masussuka, tun da ka ce duk wani littafi ba gaskiya ba ne sai ƙur'ani, in dai a addini ne, sai suke cewa to ai kai kana da suna, iyayenka suna da suna, matanka suna da suna, to a ƙur'ani ina sunan annabi, ina sunan matan shi, ina sunan 'ya'yan shi? Sunan annabi kan ai ga nan rubuce cikin Qur'ani, Muhammadur Rasulullahi.
Ƙwarai kuwa.
To sai suke cewa to ina sunan matan annabi, ina sunan 'ya'yan shi, ina sunan iyayen shi? Dan haka tunda ka ce sai Qur'ani, ina sunan yake a Qur'ani?
Ana nan tambayi.
Ana yin ta ko ba a yi?
Ana yi.
To tambaya shine, tambayar da zan yi kuma nan istidlali ne zan yi, ba wai ilzami ne zan yi mai, ba istidlali ba. Akwai bambanci tsakanin istidlali da kuma ilzami. Dan kada wata rana za ka ɗauko hadisi ko tarihi ka kafa ma wani hujja, sai ya ce to kai ka yarda da shi, to tunda baka yarda da shi ba, dan me zaka kawo min hujja da shi?
Ana yi.
Tunda baka yi imani da abun ba, ai bai kamata ka saurara ka ji. Yana da kyau ka san ka'ida ta ilimi. Akwai abin da ake kira istidlali. Abin da ake kira istidlali shine na yarda da abu, kai ma ka yarda da shi, sai in kawo ma hujja da shi. Ilzami kuma kai ne ka yadda da abun, ko da ni ban yadda da shi ba. Bari in ma misali da Hausa ka gane. Kawai dir kawai sai ka ga ɓarawo ya diro cikin gida zai maka sata. A'a, ana kai mai rida aka kama shi, ya ce wallahi ƙwallo muke, ƙwallon mu ta faɗo, na zo in diba in ga ko tana nan. A'a. Sai aka sake bincika, ya sha wuya, a jima ya ce wallahi shigowa nan in sha ruwa. A'a, kaga zaka tambaye ka ce to wai kai ɗazu ba kai ka ce ƙwallon ku ce ta faɗo ba? To wannan haɗin da ya ɗazu ka yadda? Kana so kai mai ilzami ne, ka kama shi da abin da shi ya faɗe shi.
Wannan gaskiya ne.
Da ka yadda cewa ƙwallon ya zo ɗauka, ba tuni da ya tafi ba? Ai baka yadda da wannan magana ba. Amma da ya zo ya sake canza wata magana, ya ce a'a, ya ce wallahi ruwa na zo sha. Kaga zaka iya ce mashi a'a, ya hausa ruwa, ba kai ka ce ƙwallo ka zo ɗauka ba kuma?
Gare ku.
To wannan magana ka yadda da ita kai? Amma dan mi? Saboda shi ya faɗe ta ai.
Gare ku.
Kuma ya faɗi ne dan a yadda.
Gaskiya ne.
To ko wata shi ake kira ilzami. Dan haka kana da dama ka tuhumi mutum, kai mai ilzami kan abu, ka ce to ai a littafin ku kuma ai an ce kaza.
Gare ku.
Ko da baka yarda da shi ba. Saboda haka to wannan abin da zan yi ilzami ne, lura da kyau. Na farko da kuke tambaye suna, kuke cewa to a Qur'ani ina sunan iyayen annabi, ina sunan sahabi wani da waye waye, tambayar da zan maka, Annabi Muhammad, ku da kanku a tarihi kun ce sai da ya shekara 40 aka bashi annabta. Idan ka karanta tarihin ma, shekarar shi 15 da aure sannan aka bashi annabta a tarihin naku, saboda an ce ya auri Khadija yana ɗan shekara 25, sai ya shekara kuma 15. In an haɗa ga 25 ga 15 nawa?
40.
40. To a daidai lokacin tambaye ka, tunda shekara 40 aka bashi annabta, sannan ba a yi hadisi ba, shi da mata tashi duk ba su da suna? Tunda ka ce a hadisi ai ake samun suna, ba su da suna sannan aka ba su annabci? Mu tahi kan farko, an ce akwai Sayyidina Abubakar, kuma ku da kanku a littafin kun rubuta tarihin shi Sayyidina Abubakar. Shi Sayyidina Abubakar an ce ai yana da shekara 36 ya yi imani, Sayyidina Abubakar ba? 36. To tambayar da zan yi shine, a daidai lokacin da ya yi imani bai da suna?
Dole yana da suna.
To da ya yi imani kun ji an ce an canza mai suna? Da yaya ne sunan shi da ya yi imani aka canza mai suna? A lokacin da yake bai da suna shi ya zo? Mu je kan Sayyidina Umar. Shi kun ce sadda ya musulunta yana da shekara 26. A lokacin shi ma bai da suna. Mu je ga Sayyidina Usman. An ce shi kuma shekara 35 zuwa da ko da biyar ko da huɗu, haka tarihin ya ɗan sa saɓani ne shi tarihin ya ce tsakanin 34 ko 35. To shi ma a lokacin bai da suna. Yana so ku tambayi kanku da kanku, shin bayan sun musulunta ɗin nan, su ma sadda suka musuluntan hada ‘ya'ya gare su? Shin zan tambaye ka, ka ji an ce an canza musu suna ko zowa suka yi basu da suna sai da suka musulunta aka samu sunansu?
Gaskiya ne.
In ka ce hadisi ke kawo suna. Mu je kan tambayar su ta biyu. Sai suke cewa to malam, tunda ka ce Qur'ani kaɗai ka yadda da ita, saboda haka ga Qur'ani, ina kaciya take cikin Qur'ani? Suna faɗi ko ba su faɗi?
Ana faɗi.
Tambayar da zan maka, wannan tambaya ita zan sake maido maka.
Ba zan buga misali da Annabi Muhammad ba saboda kima da mutunci da girma, tunda tambayar da kai bari in biyo kan sahabbai ko su dan lalura zai sa in waɗe su. Duk da kaga shi ma annabin ai shekara 15 suka ce da aure sadda aka bashi annabta. To ba za mu yi misali da shi ba, mu dawo kan su sahabbai. Shi Sayyidina Abubakar da kuka yi magana, kun ce sadda ya musulunta ma 'ya'yan shi shidda. To da ya musulunta ina kuka ji labarin an kira an ce to bari a zo a yi mishi kaciya, wanda har ma ya riga ya aure ga 'ya'ya?
Gaskiya ne.
Shi ma Sayyidina Umar din sun ce 'ya'yan shi shida. Sayyidina Usman sun ce yana da aure amma lokacin shi bai haihu, duk da ya hisu ga shekarun shi na, amma sun ce shi a lokacin bai haihu ba, sai bayan ya dawo musulunta sannan ya haihu, amma dai yana da mata. Yanzu duk waɗannan da suka yi auren nan suna da mata suna da 'ya'ya. Kai in tambaye ka, je ka coci duk ka ce su kwance wandunan suka diba, ba wanda bai da kaciya.
Ƙwarai ku, in ba
A hadisi suka ganta? Kuma ba musulmi ba ne. Me yasa baka da hankali kai?
Gaskiya ne.
Saboda haka yana da kyau ka san abin da Allah mai girma ɗaukaka yake fahimtar da kai na addinin musulunci, ba ka kawo soki burutsu ba. Shi yasa Allah ramma duk yawan yan hadisi in tabbatar maka masu ƙarya suna in sun kai 1000 suka taru, wallahi da kasan in shanya fi wata haka nake gani duk abin da za su zo su faɗi, saboda kar nake kallon su, abin da suke faɗi idon su ya ruhe a daidai lokacin. Za su iya ma Qur'ani ta'annuti masu ce Qur'ani ba kaza ba kaza ba kaza, alhali abin da suke magana kan shi kuma kwata kwata bai ma da alaka da addini, wani abin al'ada ne kawai.
Wallahi gaskiya ne.
Da aka ce ka yi tsafta, yanzu yanke farce bai daga cikin tsafta?
Yana da gaske. Yana da gaske.
Sannan bari ma wani misali da zaka iya ganewa. Shi yanzu sai aka kawo maka abinci zaka ci, kana da riga haka irin ta, kaga ga hannun aiko, ga hannun riga ta yadda yake. Yanzu Allah in zan ci tuwo zan kama hannun riga ta in nade haka ko ba zan nade ba?
Za ka nade.
To wannan nade hannun riga akwai shi a hadisi? To haka kaciya take.
Gaskiya ne.
Ka gane.
Haka yake.
Wani aiki na zaka sai ka nade. Ko
Haka ne.
Ya kamata ka gane matsayin kaciya da Allah. Da zaka ci abinci dai yanzu ka zo zaka nade hannun riga, don Allah kana da hadisi na nade hannun rigar nan? To ita ma harkar mu'amala aure haka take mala.
Gaskiya ne.
Eh, hannun riga ne aka nade. Saboda akwai aikin da za a yi.
Akwai aikin da za a yi.
Ka ji dalilin da abin yake. Saboda haka Allah rahma yana da kyau mu gangara wurin masu tambaya. Barka da shigowa. Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum.
Da alarama Malam Musa jama'a da kuke magana.
A'a, alarama Malam Musa jama'a da barka da ƙoƙari.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja tsawon rayuwa, Allah shi sakamako da gidan aljanna.
Amin, amin, amin.
To, arama an dai fargansar da mutane dai kuma gaskiya gaskiya ta bayyana, kuma wato akwai abin da ya bani mamaki.
Na'am.
Wanda kuma ban taɓa tsammanin musulmi zai wannan abin ba.
Na'am.
Duk wannan cane ka cane da ake, wallahi idanuna bai taɓa nuna min ba, sai dai jiya ina ga Zakariya ya nuna mini ko yau ne. Wallahi na ga mutumin da ya fito yana ce Alƙur'ani ruwaya ne na ƙato. Ai ƙato ya wai mai wa'azi ne fa wanda suka je wannan dutsen ma ɗin. Saboda haka
Malam Musa jama'ar.
Sai yana ce wai kai abin ya bani mamaki.
Malam Musa ba a bugun mutum a hana mashi kuka.
Haka yake.
Ya ka abin da za a iya kenan.
To ba komai, ai ko in dai ku haka ne. An yi asara. Na san dai an yi asara, za an kintuma asara. Sai dai Allah ya
Amin, Allah ya tsarki wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun.
Gaskiya ne.
Wannan haka yake, haka yake.
Illa fa innahum la yukzibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun ay.
Bi ayati
Bi ayati llahi yajhaduna.
Fa innahum la
To na ga da su kafiran da suka zanna da manzan Allah ma munafukai, ko zan ce wanda suka ce in kana haza huwa al-haqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i yawtina bi azabin alim. Sai Allah ya ce wa ma kana la bi azabahum wa anta fihim Allah ba zai muku azaba mutar annabi yana cikin ku.
Wannan haka yake.
To sannan annabi yana Ka gani, to amma yanzu mutum a musulmin sa ya zo da ya bayyanar wa duniya cewar Alƙur'ani ruwaya ce ta ƙato.
Haka yake.
Wallahi ban taɓa tsammanin musulmin da yake sallah zai fito ya faɗi wannan magana ba.
Ba komai, ba abu.
Amma abin ya ban mamaki.
Ba komai, ba a buga mutum ana mashi kuka.
To,
Ihul illa ma shurun.
To wannan.